Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Litinin 18 ga watan Disamba na shekarar 2023 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci ko kaɗan da 5 ga watan Jumada Thani shekarar 1445 hijirar ma'aiki na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya da rahotanni, sai dai kafin sannan ga muhimman kanin su. INEC ta fitar da ranar fara zaɓen cike gurbi a faɗin ƙasar nan. Bindiga sun bindige wani malami a makaranta da suka yi garkuwa da shi bayan karɓar kuɗin fansa a jihar Zamfara. Da muka keta ɓangaren rahotanni, gwamnan jihar Kaduna ya gabatar da kasafinsa na farko na sama da naira biliyan 458 a zauren majalisar jihar. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, jami'an tsaron Senegal sun daƙile yunƙurin 'yanci rani kusan guda 100 na ƙoƙarin tsallakawa teku don zuwa nahiyar Turai. Can kuwa a ɓangaren wasanni, UEFA ta fitar da jadawalin wasannin gasar zakarun Turai na zagaye na 16. To masu kallon mu, kanin kenan, sun gyara zama don jin labarin bidibi. Ni ne Shaib Abdullahi. Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a ƙasar nan ta shigar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ƙara a gaban kotu kan gaza gurfanar da masu hannu a rikicin zaɓen da aka yi a gaban shari'a. Serap ta ce INEC ta gaza yin aikinta, don haka ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta maka ta a gaban kotu don kotu ta tilasta ta ta yi aikinta. Serap ta ce idan har aka ƙyale masu aikata laifukan zaɓe su ci bilis ba tare da hanzarta gurfanar da su a gaban shari'a ba, hakan tamkar ba wasu lasisi ne don su ci gaba da aikata laifi a yayin zaɓe. Ƙungiyar ta ce Najeriya yanzu an kai wani mataki da a cikin gadara wasu kan tayar da hankali a rumfunan zaɓe domin a samu sakamakon zaɓe don a soke shi. Mataimakin daraktan Serap Oluwale Oluwadare shi ke shaidawa manema labarai cewa sun shigar da INEC ƙara saboda buƙatar ƙungiyarsu da ma sauran masu ruwa da tsaki kan buƙatar INEC ta yi aikinta da ya kamata. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani malami a kwalejin ilimi ta jihar Zamfara da ke Maru, Malam Nasiru Muhammad Anka, bayan sun karɓi naira miliyan 2 a matsayin kuɗin fansa don su sake shi. Rahotanni sun tabbatar da cewa an yi garkuwa da Malam Anka ne a gidansa da ke garin Maru a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara makonni 3 da suka gabata. An kuma bayyana cewa an yi garkuwa da malamin ne tare da wasu mazauna garin a lokacin da 'yan bindiga suka farwa garin tare da yin garkuwa da malamin da wasu mutane da dama. Wani mazaunin yankin mai suna Usman Ibrahim ya tabbatar da kashe malamin. A cewar sa, wata mata da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a wani wuri daban amma ta tsere makonni 2 da suka gabata bayan an yi garkuwa da su, ita ce take tabbatar da wannan labarin. Matar ta ce an kashe Malam Nasiru Muhammad Anka ne a gabanta biyo bayan azabtar da 'yan bindiga suka dinga yi mishi a sansanin su, bayan da iyalai da 'yan uwansa suka gaza biyan abin da suka buƙata matsayin kuɗin fansa tun da farko. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fara shirye-shiryen gabatar da zaɓukan cike gurbi a faɗin ƙasar nan a ranar Alhamis 1 ga watan Fabrairun shekarar 2024 da ke tafe, kuma za ta shirya zaɓuka ne domin cike gurbin kujerun da suka haɗa da 'yan majalisar dokoki da na tarayya da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta Farfesa Yakubu Muhammad ya bayyana a wani taro da shugabannin jam'iyyu da ya gudana a can a babban birnin tarayya Abuja. Farfesa Yakubu ya bayyana cewa bayan kammala shari'a da kotuna suka yi, hukuma ta umarce su da su gudanar da zaɓuka guda 34 na tarayya da na jihohi. Kujeru sun haɗa da kujerar sanata guda ɗaya da na 'yan majalisar wakilai guda 11 da 'yan majalisar dokoki na jihohi guda 22. Bugu da ƙari, ya yi nuni da cewa za a gudanar da zaɓen cike gurbin ne biyo bayan murabus da rasuwa da wasu mambobin jam'iyyu suka yi. Ya ce za a fitar da sahihin ranar gudanar da zaɓen da cikakken jadawalin fara gabatar da zaɓen a shekara mai zuwa. Idan muka tsallaka ɓangaren rahotanni, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya gabatar da kasafinsa na farko kuma na shekarar 2024 da ke tafe a zauren masa dokokin jihar. Kasafin da ya kai sama da naira biliyan 458 wanda zai mayar da hankali a yankunan karkara. Wakilin daga fadar gwamnati ya aiko mana da cikakken rahoton. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya gabatar da kasafinsa na farko kuma na shekarar 2024 da ke tafe a zauren masa dokokin jihar. Kasafin da ya kai sama da naira biliyan 458 wanda zai mayar da hankali a yankunan karkara. Kasafin da ya ɗoru akan faɗaɗar tattalin arziki da bunƙasa yankunan karkara ya ware kaso mai tsoka a karon farko a fannin noma. Gwamna Uba Sani ya ce ba su kaɗai suka yi aikin wannan kasafin ba, sai da suka gabatar da taro don jin ra'ayin jama'a game da kasafin.
Da harkar noma da harkar tsaro a gaba, kuma.
Mun san cewa wannan shine abubuwan da zai kawo ci gaba al'umma da kuma jihar mu gaba ɗaya. Kuma shi wannan kasafin kuɗi ya ba da ƙarfi ne akan tattalin arziki da kuma ayyuka a karkara. Kasafin kuɗi ne wanda ba mu kaɗai muka yi ba, ba kuma majalisa kaɗai za su yi ba, har ma da mutanen jihar Kaduna mun kira su sun zauna, mun zauna da su. Kuma abin da suka ba da shawara, muka yi taro na town hall meeting, mun saka abin da suka ba da shawara.
A nashi ɓangaren, ɗan mai wakiltar al'ummar Jaba kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai na zauren majalisar, Honorable Mara, ya ce za su baiwa Gwamna Uba Sani cikakken goyon baya.
Yau talauci da ake samu da barazanar insecurity da ake samu, wata rana takan tashi ne a rashin biyan buƙata. Idan an kashe yau an idan an je an kai project a kauyuka, an implementing, yana kan zuwa da benefits da dama. Matasa za su samu aikin yi, masu talla za su yi tallan su, kuma za a transforming kauyukanmu, kuma yakan rage yawan mutanen da ke barin kauyuka suna zuwa birane don neman abin yi. Mu muna tunani idan mun ba shi goyon baya ya yi nasara ga wannan budget, insecurity ma da muke ji a kauyuka zai ragu in Allah yarda.
Kasafin na shekara mai zuwa na 2024 ya ware kashi 25 cikin 100 a fannin ilimi da kuma kashi 15 cikin 100 a fannin kiwon lafiya. Daga zauren Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Shahab Abdullahi, Demokuraɗiyya TV. To madalla, an gaida Shahab Abdullahi daga gidan gwamnatin jihar Kaduna. Yanzu kuma sai labaran wajen Najeriya. Jami'an tsaron Senegal na jandarma sun sanar da daƙile yunƙurin 'yanci rani kusan guda 100 na ƙoƙarin barin gaɓar ruwa a ƙasar domin tsallake teku domin zuwa nahiyar Turai. An dai cafke 'yanci ranin guda 93 ne, waɗanda akasarinsu 'yan ƙasar Mali ne, a tsakanin ranakun Juma'a zuwa Asabar da suka gabata a yankunan Tizan da Lisantas. Ɗaruruwan 'yanci ranin rukuni-rukuni daga wasu ƙasashen Afirka na ci gaba da hanƙoron ganin sun shiga nahiyar Turai ta hanyar ƙetare teku mai cike da hatsari a ƙananan jiragen ruwa, duk da salwantar rayuka da dama. Ƙididdiga da hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta fitar a watan Satumba da ya gabata ta ce 'yanci rani aƙalla guda 2,500 ne suka mutu a ƙoƙarin da suke na tsallaka Mediterranean don shiga nahiyar Turai, kwatankwacin ƙaruwar adadin mutane da suka mutu da kashi 60 cikin 100 a shekarar 2022 da ta gabata. Hukumomin ƙwallon ƙafa na UEFA sun fitar da jadawalin wasannin gasar zakarun nahiyar Turai Champions League zagaye na 11. Hakan ya biyo bayan kammala wasannin rukuni-rukuni da aka gabatar a makon jiya. FC Porto da Arsenal, Napoli da Barcelona. Wasannin da aka fitar shine tsakanin FC Porto da Arsenal, Napoli da Barcelona, PSG da Real Sociedad da wasanni tsakanin Inter Milan da Atletico ta Spaniya. Ƙarin wasannin sun haɗar da PSV da Borussia Dortmund, Lazio da Bayern Munich, Copenhagen da Manchester City da wasanni tsakanin RB Leipzig da Real Madrid ita ma ta Spaniya. Ƙarin wasannin sun haɗar da PSV da Borussia Dortmund, Lazio da Bayern Munich, sai kuma wasa tsakanin Copenhagen da Manchester City ta Ingila da wasa tsakanin RB Leipzig da Real Madrid ta Spaniya. Wasannin da za a dawo bugawa a watan Fabrairun shekarar 2024 da ta gaba da ke zuwa. To masu kallon mu, abin da ya samu kenan, sai dai kafin karkare ga bitar muhimman Kano. Gabanin yanzu kun ji cewa INEC ta fitar da ranar zaɓen cike gurbi a faɗin ƙasar nan. Yan bindiga sun bindige wani malami a makaranta da suka yi garkuwa da shi bayan karɓar kuɗin fansa a jihar Zamfara. Can kuwa ɓangaren watanni kun ji cewa gwamnan jihar Kaduna ya gabatar da kasafinsa na farko na sama da naira biliyan 458 a zauren majalisar. Da muka keta labaran wajen Najeriya, kun ji cewa jami'an tsaron Senegal sun daƙile yunƙurin 'yanci rani kusan guda 100 da ƙoƙarin tsallaka teku don zuwa nahiyar Turai. Ɓangaren atisaye kuwa, tuni kun ji cewa UEFA ta fitar da jadawalin wasannin gasar zakarun Turai da zagaye na 16. Za ku ya bibe ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng wanda za ku samu kuna salula. Akwai kuma shirye-shiryen masu zafi ga wannan a shafinmu na YouTube Demokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Gaddafi Yakubu ne sharan da ku. Shaban Abdullahi suna na ke cewa mu kwana lafiya daga nan Demokuraɗiyya.